Abu ɗaya muke so. Babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan na idar na maida kayana na jiya, na fita zuwa boutique na cikin gidan don ana hada-hada sosai. A nan na je jibgo shopping sosai, har da kayan kwaɗayi. Ina gamawa na yi musu card ɗin, sannan na saka namba suna cire kuɗinsu. Na fito. Ina shiga na zazzage kayan duka, na ware wanda zan saka. Riga ce iya cibiyata, sai wandon da da ƙyar ya rufe ɗuwawuna. Na zauna na yi simple makeup, gyara gashina na sannan na sanya takalmina. Ganin bai shiga da kayan ba, na duba wanda na saya, wani sandal. Ina gamawa na duba wata jaka wanda na siyo sunglass. Na ja ƙofar sannan na nufa inda nake da yaƙinin bar ce, wato mashaya. Tunda na shiga ake kallo na. Ban damu da irin kallon da suke yi min ba. Wurin zama na nema a gurin mai sayar da giyar. "Kyakkyawa, mai za a baki?" Murmushi ne sannan na ce mishi ruwa ya isa. "Ki gwada giya da cocoa wine, sai grape wine, apple wine, akwai abubuwan sha irin su shisha." Ni ita, na faɗa mishi kamar ba zan yi magana ba. Ɗauko min tukunyar yayi tare da haɗa min ita na zauna. A hankali na fara zuƙar ta ina kallon yacce ake holewa. A natse nake bin 'yan mata da kallo, yacce suke rayuwarsu kamar ba mata ba. Na jima a gurin sannan na miƙe zan fita. Kawai na ga wani mutum ya rufe wata yarinya da duka, wanda dama haka sana'ar mu ya gada. Babu wanda ya yi yunƙurin ƙwacen ta sai ni. Sanya hannu ne na tsinka mishi mari. Cikin jin haushi na ture shi. Da mamaki ya ɗago kanshi yana kallo na. Ni ma kallon cikin idanuwan shi ne. Na tsaya na ta yi mishi rashin mutunci. Gabon wai ashe ya wai nan ya shiga ruɗani. Ɗaga yarinyar na yi. Cikin tausayi na ce mata sannu. Riƙe gashin kaina ya yi. Na yi saurin riƙe sandar girman shi. Sake ni ya yi cikin ihu. Damƙe tubel ɗin shi na yi tare da ɗagowa na kalli cikin idanuwan shi. Ba ni da matsala da kai, ita kuma ina da matsala da ita. Duk da abu ɗaya muke yi, to tabbas dole na kare mata haƙƙinta. Ba ita ba, hatta wata macen da ta samu daraja da mutuntaka mana. Ko an ce maka aka yi talauci ne ya kawo mu Thailand, ƙaddara ce wanda babu wanda ya isa kauce mata. Ai uwa ce ta haife ka. Za ka ji daɗin a wulaƙanta naka uwar ko 'yar uwarka? Idan na kuma ganin ka taɓa wata 'ya sai na biyo dare na cire maka joystick ɗinka, na bar maka ita haka. Ina gama gaya mishi haka na ɗaga yarinyar na fita daga club ɗin. Ba na jin zan kuma rintsa idanuwana idan na ga wata mace na neman agaji. Anya a kaina ba zan kuma barin a cutar da wata macen ba. Raka ta ne ɗakin da suke, a nan take gaya min ai shi ɗin ɗan luwaɗi ne, kuma abin da yake yi da ita kenan. Ta gaji, ba ta da ƙarfi, gashi tana jin yunwa da ciwon ciki. Tausayi ta bani, don haka muka wuce wurin cin abinci. Sai da ta ci ta ƙoshi sannan muka nufi ɗakinta. Yana gani na ya kuma ja da baya. Dawo, na daka mishi tsawa. Don Lola ya shigo na fara yi mishi masifa kamar ni ce na haife shi. Sai da na zage shi tas. Sannan na yi mishi gargaɗi, da ƙyar ya kuma mata anal sex. Idan ba zai bi ta ta jikinta ba ya ƙyale ta. Gyaɗa min kai yake kamar wanda uwarshi ta sanya shi a gaba don bala'i. Ina gamawa da su na koma ɗakinmu. Na zauna ina ta dariya ni ɗaya na. Yacce na ta masifa kamar ba gobe. Kwanciya na tuni barci ya gaba da ni. Yau ma mugun mafarki ne da Momi tare da wasu mata biyu suna bi na. Yau kan Momi na gani sosai tana bi na da sharɓeɓiyar wuƙa. Sai da muka zo gindin wani rami saura kaɗan zan faɗa na ji an sure ni sama, ita kuma ta faɗa ciki. Amma dan baƙin taurin kai fitowa ta ta shiga bina da gudu ita ma. Kamar tsuntsuwa sai da muka isa wani tsibiri. A nan na ga mata biyun nan suka rufe ni da duka kamar za su cinye ni. Har da Momi suka rufe ni da duka. Kawai sai ganin hannun shi na yi. Ya ɗauko ni kamar yacce ya taɓa yi kamar zan faɗi a kan kwalba. A firgice na farka. Ganin wannan tsohon birin yana lulluɓe ni ya sa ni jin mugun ɓacin rai. Kamar dole haka nake biye mishi har ya gama. Sannan na miƙe na je na yi wanka. A hankali na fito daga banɗakin ina riƙe marata saboda ciwon da yake min. Ina fitowa na kwanta rubda ciki ina juya kaina. Na jima sosai ina wannan halin kafin na tashi da ƙyar na sanya kayana. Sannan na fito falon. Lumshe idanuwana na yi lokacin da na samu ɗan tsohon nan yana kallon phone bidiyo. Kwanciya na tare da lumshe idanuwana. Sautin muryar matar da nake ji yana kuma dulmiyar da ni wata duniya. A cikin kwana 2 na kasa fahimtar kaina. Domin duk abin da za su min ba sa min yadda Halwani yake yi min. Tsanar shi da ƙiyayyar shi nake ji.
Wani irin firgita na yi lokacin da na ji wannan mutumin yana buɗe ƙafafuwana. Kamar na fashe da kuka na ce mishi, "Ba ka gajiya ne?" Murmushi ya lokacin da yake saɓule min pant. Juyar da kaina na yi, kuka nake mara sauti. Sai da ya wasa da jikina ya ɗauki ɗan jikin shi yana gwada turawa, dariya ya bani. Haka ya gama ɗaga min hankali. Tsigar jikina har miƙewa yake. Ji nake kamar na janyo Halwani ya zo gare ni. Ji nake salon shi kaɗai ya ishe ni. Daga Jacob har wannan mai ranƙwalelen kan ba gane musu nake ba. Abin takaici iya saman jikina kawai ya tsaya, jakin har ya amayar. Takaici ne ya sa na fashe mishi da kuka ina ture shi, shi kuma sai rarrashi na yake, kamar wani abin arziki ya yi. Take ya ɗauke ni muka je banɗaki ya yi min wanka, sannan muka shirya zuwa wani games. A nan na fara shan giya, wani mai shegen ƙarfi. Ko da kwalbar za ka shanye ba za ka taɓa buguwa ba. Ganin haka Baba Tsoho sai tuttula min yake, sai da ya ga na sha sosai da ƙyar muka koma. Tun a falo yake kwaɓa ni, har sai da muka dangana da gado. Washegari, farkawa na yi na gan shi kwance a bayana. A hankali na zare jikina, kallon shi ne na ga yana barci. Banɗaki na shiga na yi wanka, a madadin da na fito na yi sallah, sai kuma na koma wani shirme na daban. Da ƙyar da mutuwar jiki na yi sallolina. Wallahi tsabar waswasi ban san me na yi ba. Da dai na samu na cire zanin gadon na wurga, ina jin raina kamar zai kama da wuta. Kuka nake da mugun ƙarfi. Lokaci guda na birkice. Da gudu ya tashi ya zo kaina abinka da arne. Take ya ruɗe tare da kiran likitan da ke wani fat na hotel ɗin.
Yana zuwa ya min allurar barci, sannan ya ce mishi kawai ya bar ni ina tare da cutar ɓacin rai ne, shi ya fi yawa a cikin raina, don haka abinka da matsoraci. Ina farkawa ya sallame ni da kuɗi masu mugun yawa, bayan ya tura na kwanakin da ya yi wa Jacob. Tun da na isa nake kuka, da sauri Jacob ya rungume ni zuwa wani ɗaki ya shiga bani giya tare da wasu abubuwan maye. Shena ba ta so haka ba, don haka sai da ta tsaya min har muka isa gidanta. Wannan samuwar ta sa Jacob ya bani hutun kwanaki ƙalilan, don haka Shena ta kai ni yawo sosai, ta mantar da ni wasu damammakin da nake ciki. Ina son na yi ta tuna Hajiya, da zarar na fara tunaninta zan ji ciwon kai, idan na matsa kuwa kaina neman fashewa yake, sai na daina. A hankali na fara mantawa da komai, ina kusantar datti. Babu ruwana da kowa, idan na yi harƙalla da kai don ubanka ba zan kuma ba, ko da za ka biya ni kuɗin da ka ba ni sau 10 ne, ba zan ƙi ka ba. Don haka sai ya zamana a cikin kwanakin da na fara aikina, na fi sauran karuwan sanin kaina, na fi so sanin abin da ya dace, don su kowane kare da doki suke bi, ni kuma ina da ra'ayi ko da kuwa Jacob ya zaɓa min wanda yake son na bi, idan na birkice mishi dole yake ba ni damar na yi abin da nake so. Kuma hakan ya faru ne sakamakon saka ni cikin cacar shi, ina saka hannu take zai samu wata ƙazamar kuɗi da bai yi tunanin samu ba. Tun da na zo gurin sati 5 zuwa 7, sai ga shi kuɗin shigarmu ya kuma ruɓanyawa sama da wanda ake samu a baya. Kyawuna yana kuma ɗaukar hankalin maza, kuɗin da nake samu a duk fitar da na yi yana ƙara bunƙasa, sai da ta kai da yawan masu gidajen kasino ba sa son na je gurin kasino ɗinsu. Ranar da na cika wata 2, a ranar muka fita kallon kaniba. Ban da niyyar shi, amma Shena ta sa ni muna yi wasu arnan shiga muka fita. A hankali muke ratsa cikin mutane, da yawan mutane suna son hoto da ni, ni kuma haushi yake ba ni. Da yake baƙi masu yawon buɗe ido sun san da wannan shagalin, a gurin bikin na haɗu da wani, wanda haɗuwa da shi ya sa ni zama wata mai masifar kuɗi, Zain Asud. The Crown Prince na Saudiyya, duk da haɗuwarmu da rigima ce, domin kuwa ya taɓa min ciki ni kuma na yi mishi wani irin zagi, wato gindin uwarshi, kan bala'i. Tsallakowa ya zai mare ni na tsaya cak ina jiran shi. Sai da jim ya ɗauke ni a kafaɗar shi, bodyguard ɗin da aka ba mu, abokin shi riƙe shi suka yi suna ba shi haƙuri. Karuwa ce fa za ka tsaya faɗa da ita, ai sai darajarka ya zube. Ran shi a ɓace sannan ya fara faɗa. Sai na ga wanda ya tsaya mata. To Amir Zain ai dama sunanta kawai mu je a yi ta ta ƙare. Oho dai mu dai mun bar su, idan muka haɗa ido gwalo nake mishi. Haka ya kuma ƙara ba shi haushi. Ni ina ruwana, shi ya sani. Da dare muna falo sai jin ƙofar Shena yana ƙara. Ita ta buɗe suka shigo shi da Jacob. Yadda Jacob yake min da fuska na san an zuba mishi kuɗi. Kallon Zain na yi tare da kau da kaina. Baby why, ga baƙonki nan.
Sanya hannuna na yi a baki sannan na ce mishi, "Jacob, ka san ba na amsar tayi in dai bai yi min ba, don haka ka ce mishi ya je bai yi min ba." Kamar zai yi kuka ya ce, "Baby." Dakatar da shi Zain ya yi tare da takowa har gabana ya ce, "Na zo da niyyar na wulaƙanta ki amma sai kika nuna min ke dukiyar mutum ba ta gabanki, ke a cikin karuwai ke ta daban ce." Juya idanuwana na yi na sauke a kan TV ina tsotsar smoothie ɗina, zama ya yi tare da amsar smoothie ɗin ya tsotsa. Ajiye mishi na yi sannan na ce, "Jacob, mu kwana lafiya, Sheena ke ma haka." Finciko ni ya yi na faɗo kan shi. Ƙoƙarin miƙewa nake ya matse ni. Kau da kaina na yi ina shaƙar ƙamshin turaren shi mai sanyin daɗi. Cikiniyar ƙwace kaina nake amma kamar an ɗaure ni. Haushi ya bani na shiga dukan ƙirjin shi. "Ke ce mace ta farko da ta sa ni jin ni ba kowa ba ne. Zauna mu yi." Hankaɗe shi na yi tare da miƙewa zan bar falon ya dawo da ni jikin shi, kawai haushi ya bani ma na yanka mishi cizo. Kallon hannun shi yayi yana murmushi sannan ya ce, "Ki nutsu mu yi magana." "To dole ne? Ka rabu da ni mana, ka yi tafiyarka don Allah." "Babu inda za ni baby." Shiru na yi baƙin ciki yana ci na. Haka ya gama matse ni a jikin shi kafin ya ƙyale ni. Yana saki na na gudu ɗakina. Ban kuma jin labarin shi ba, ban kuma ganin sa ba, don dama ba na buƙatar haka. Amma iskancin da nake ko wanda na samu ba su tsiyar da nake yi. Abin ya fara damun Sheena, don ta gaya min duk abin da take yi ba ta shaye-shaye. Amma ni fa da zarar na yi maza sun yi wasa da gabana to zan shiga ɓacin rai tare da jin zafin kaina, wanda yake haifar min da kuka da ciwon kai mai zafi. Sai da na ga haka ga shi Allah ya yi min farin jini na fitar hankali, maza ta ko'ina nake samu, kuɗi nake samu sosai. Domin kuwa Sheena sai da ta sanya ni buɗe asusun banki, haka ya taimaka min ƙwarai. Kuɗin da ake biya a kaina idan aka sani a caca ya ƙazanta, don haka sai ya zamana Black Lion, wasu ƙungiyar mafiya ce a cikin Bangkok suka fara farauta na, sau biyu ana kuskuren harbi na. Haka ya sa Jacob tashin hankali, har ta kai dole aka haɗa su a gaban Panda Bloody, su ne suka sanar da Dragon da Black Lion, tare da Jacob muka je. A nan muka kuma haɗuwa da Zain, ashe yana cikin members na Panda Bloody, cewa Jacob ya yi ya tafi da ni. Bayan fitarsu ne ya juya tare da cakumo wuyan Drona yana huci. "Ita yarinyar tawa ce, idan na kuma jin an kai mata hari zan iya tasar garin Bangkok baki ɗaya. Kar ka ɗauka iya kai ne, hatta inda ka tara dukiyarka sai na lalata maka su, kar ka kuma, in ba haka ba zan yi abin da zai dame ka. Kar na ji labarin," Jacob ya ce min, "in ba haka ba Annabella tana Canada a matakin high school, zan sanya a zubo maka namanta a leda. Idan kuma kana ganin haka ba zai yiwu ba, to na ji labarin ka kuma kai wa Baby Y hari, a nan zan tabbatar maka da maganata." Daga haka ya watsa shi can gefe yana huci. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu.